الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
نعم. ونزل لما قال نصارى نجران إن عيسى أمرهم أن يتخذوه ربا أو لما طلب بعض المسلمين السجود له صلى الله عليه وسلم. Yace wannan aya ta sauka lokacin da nasara Najaran suka ce ai Annabi Isa shine ya umarce su wai da su riƙe shi Ubangiji. Subhanallah, uzubillahi, haka su nasara Najarana suka faɗa. Ko kwa lokacin da shashin musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jazabi ya kama su, tsananin soyayyar shugaba da girmama janabi na sayyidina Rasulullahi, har sai suke ganin ma ko za su iya yin sujada ga janabi na sayyidina Rasulullah. Shine abin da mufassir ya kawo, ko wancan ko wannan, kowanne kuma daga ciki su malaman tafsiri sun faɗa. To shine sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya saukar da wannan ayar. Ubangiji yake cewa ma kana li basharin an yi utiyahu Allahu alkitabu wal hukuma. Ai baya kamata, ba zai yi ga wani mutum da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi littafi ba, wal hukuma da hukunci, ai alfahamar shari'ata shine fahamu cikin shari'a, kamar irin abin da yake Ubangiji yake bawa malamai masana fahamu cikin shari'a, wani buwata da kuma annabta. Sun mai kula linnasu kunu ibadan limin dunillahi, sannan kuma ya ce wa mutane ku zamo bayi gare ni min dunillahi, ba Allah ba. Wannan ba zai yiwu ba. Walakin ya ƙulu kunu rabbaniyina, sai dai ya ce ku zamo rabbaniyina, ma'ana ku zamo rabbaniyina, ku zamo na Allah, mutanen Allah. Shine ya ce ulama a amilina, ma'ana ku zamo malamai wanda suke masu aiki, yin aiki da abin da suke karantawa. Shi wannan rabbaniyu wato mansubin ne ilar rabbi, ana dangana shi ne daga rabbu ne, sai a ce rabbaniyu bi ziyadata alif wa nunin tafhiman, an yi ziyadar alif da nunu don girmamawa, don girmamawa. Rabbaniyu kenan. An ce rabbaniyu shine kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, wato Ibnu Abbasin yake cewa ai ma'ana hulama'a fuqaha'a ulama'a, ma'anar rabbani wanda suke malamai wato faƙihai masana, ko kuma a'a wa kamar yadda zo cikin Kitabul Ilmi cikin sahihi yake cewa allazi yurabbin nasa bi sigaril ilmi, shine wanda yake tarbiyyan mutane, yake renansu da ilimai wanda suke na fari qabla kibarihi. Yawwa, to shine shi sa da yawa zaka ji yan uwa ko a cikin kasida sai ga suna kiran Ubangiji da cewa rabbaniyu. A ai rabbu shine ake kiran Allah da rabbu, amma rabbaniyu wannan ba shi ba a cewa Allah rabbaniyu. Yawwa, rabbaniyu na Allah kenan. Yawwa, kamar ka ce ahlullahi rabbaniyuna ahlullahi. Nan bima kuntum ta'lamuna, saboda abin da kuka sani, Ko bit takhfifi wat tashdidi, ko bima kuntum tuallimuna, ko bima kuntum ta'lamuna, kowace qira'a ta zo da haka, ko saboda abin da kuke sanarwa na shi littafin da kuke karantawa, wa bima kuntum tadrusuna, da kuma sababin abin da kuke karatunsa na littafin Allah. Baya yiwuwa. Yawa, in dai aka ce wannan ko annabi ne ko wani wanda yake kan gwadabe na ma'aika, to ba za ka ga to ba wai yana jan mutane ne zuwa ga kansa ba. Su malamai na Allah suna kiran mutane ne zuwa ga Allah, ba wai suna jawo mutane ne zuwa gare su ba. Yawa, shine kaga wato can yadda wato Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu, Shehu mu Shehu Tijjani yake faɗa, yake cewa alwaliyu ya ati bi fahamin jadidin, wan nabiyu ya ti bi shar'in jadidin. Shi annabi shi ne yake zuwa da shari'a, cewa Allah ya shar'anta abu. Amma wanda ba annabi ba, ko wani na Allah, ko wani malami, ko wani wali, ya ce shi wanne yana zuwa da fahamu ne, abinda Allah ya fahimtar da shi cikin shari'a. Yawwa, ko da kaga kamar ya zo da wani sabon abu, ba sabon abu ba ne, wani abu ne wanda Allah ya fahimtar da shi cikin shari'a. Ba mamaki kai hankalinka bai kai ka fahimci wannan abun ba. Ba ya tabbata cikin Sahihul Bukhari ba, kaga ake tambayar Sayyidina Ali, hal indakum kitabun, shin ku Ahlul Bait kuna da wani littafi da kuke banta da shi? Sai Sayyidina Ali ya ce la illa kitabullahi, ban mu da komai sai wannan littafi na Allah, shine Alqur'ani. Sai ya ce au fahamu udiyahu rajulun muslimin fil qur'ani, ko kuma wani fahamu, fahimta da za a ba wa mutum musulmi a cikin Alqur'ani. Yanzu a yau sai wani mutum Allah ya masa buɗi a cikin kitabun layi, sai ya zo da wani abu, kai sai kaga uwa sabo ne. Nan ko ba sabo ne, fahamu ne Allah ya bashi cikin shari'a, ya zo da abin, ilimi ne yana cikin shari'a, wanda kai kuma da yawa mutane in ba su fahimci abin ba sai ga sun zo suna inkarin abin. Yanzu kamar turuku na masha'ihu ɗariƙin sufaye, ai ba wani abu ba ne sabo aka zo da shi a cikin shari'a, abu ne wanda in ka duba za ga yana da muhalli cikin shari'a. Yawwa, abu ne wanda in aka duba za ga kowanne maɓuɓɓukarsa da cikin shari'a, irin abin da Allah ya bawa fuka haƙu malamai ma'abuta mazhaba irin su Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa, kaga sai ga suna fito da wasu ilimai cikin shari'a wanda kai hankalinka bai kai ya fitar da irin wannan abun ba. Dole sai ka je gari su zaka fahimci irin abun da suka fahimtarwa cikin shari'a. To su ma buruku na sufayi irin wannan ne. Yawwa, to shine. Amma ba yadda za a yi mutum yana da'awa yana kira zuwa ga Allah, in dai da'awar yake, ya dinga kiran mutane zuwa ga kansa. A'a, sai dai mutum ya dinga kira zuwa ga Allah. To kai ƙararre ka kira mutane zuwa ga kanka, wanda yau kai ne gobe kuma ba kai ba ne, ka mutu ka ƙare. Ai sai dai ka tura mutane zuwa ga wanda ba ƙarewa, shine Allah, ko kuma ka tura mutane zuwa ga annabi. Damun tura mutane zuwa ga annabi shine tura mutane zuwa ga Allah. Tafiya gurin annabi shine tafiya gurin Allah. Yawwa, koyi da manzon Allah da bin sayyidina Rasulullahi shine bin Allah. Man yudi rasul faqad ata Allah. Na'am, to mu je.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Wala ya amurukum birraf'i isti'nafan, ay Allahu, Ubangiji ai baya umarta ku an tattakhuzul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina, da annabawa, arbaban, iyayen giji. Nan in ya zamo isti'nafan sai ya zama Allahu shine fa'ilin. Yawwa, wan nasabi, ko kuma ayi masa da nasaba adafan ala ya kula, can da yake cewa ma kana li basharin an yutiya wallahu alkitaba wal hukm wan nubu'ata summa yaqula, sai zamo adafi kan shi ya kula. Yawwa, kama ittahazatin sa'ibatul mala'ika, ya ce ai baya umarta ku Allah ku riki mala'iku da annabawa arbaban, iyayen giji, kamar yadda su sa'ibawa suka riƙi mala'iku iyayen gidi, su kuma Yahudu suka riƙi Uzairu, su kuma Nasara suka riƙi Annabi Isa, suka dangana masa allantaka. Subhanallahi. Ayi amurkum bil kufri, yanzu ya dinga umarta ku da kafirci ba da iz antum muslimuna, bayan kun kasance musulmi. Na'am.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Na'am, to yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala a baya ya ambaci irin hiyana ta su ahal kitabi, ta yadda suke markwada zancen Allah, ga yadda Ubangiji zancen Allah yake a cikin littattafansu a Taura, amma sai su ringa markwada shi, suna canja shi, da kuma irin canjawar da suka yi na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Ubangiji su yi faɗi hujja kuma a kansu. Idan kun yi haka, to ai annabawan naku da kuke ambata, kuke rayu cewa su kuke bi, to ai Ubangiji ya riƙe alƙawari gare su akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa katina id akhadha Allahu misaqan nabiyina, ya Rasulullah, katina yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya riƙe alƙawari ga annabawa, ahadahum, wato alƙawari wanda yake abin ƙarfafawa, lama atainakum, shine abin nan da muka zo muku, shine na malai ce bi fatahin lami, shine lama lil ibtida'i, lamu din sai ta zama lil ibtida'i, ta fara zance, wa tauki da ma'anar kasami, da kuma ƙarfafa ma'anar ita rantsuwar, allazi fi ahadal misaq, wanda take cikin ahadal misaq, wa kasriha, ko kuma ta zo lima muta'alliqatun bi ahada, sai ya zama ta yi ta'alluqi da ahada, wa idza akhadha Allahu misaqan nabiyina, ma'ana katina yayin da wato Ubangiji ya riƙi alƙawari ga annabawa. Ita ma ɗin ta zama musula kenan akan fuskokin guda biyu. Ya riƙi alƙawari gare su cewa abin da wato muka zo muku da shi, wa fi qira'atin atainakum ko ataitukum min kitabin, adam da muka zo muku da shi na littafi, wa hikimatin, da hikima, summa ja'akum rasulun, sannan wani babban manzo ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, yana mai gazgatawa da abin da yake tare da ku, min alkitabi, na littafi, wal hikimati, da hikima, wa huwa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ga jawabin rantsuwar: la tu'minunna bihi, lallai za ku ba da gaskiya da shi. In dai ya zo muku, lallai za ku ba da gaskiya da shi. Wala tunsurannahu, kuma lallai za ku taimake gare shi, za ku taimake shi, in adaraktumuhu, idan kuka riske shi. Wa umamuhum, al'ummatan su annabawan, tabaqul lahum fi zalika, masu bi ne gare su, fi zalika, a cikin wannan alkawarin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauka a kan su annabawa. Shi sa malaman tafsiri wato suka rabu a nan wajen. Wasu daga ciki suke cewa wato shi wannan alkawari ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗauka a kan kowane annabi. Duk annabin da Ubangiji zai aiko shi tun alimu zarri, to sai an yi alkawari da shi tukunna cewa in za a aiko ka, amma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya zo in karske shi, to za ka bi shi, da kai da al'umma ka gabaki ɗaya za ku zamo wato cikin mabiyansa. Ko kuma a'a, wasu suka ce a'a, wannan alkawarin a cikin littattafan su annabawan yake. Kowane annabi akwai wannan, kamar rantsarwa ce za a ba mutum aiki a ce a rantsar da shi.
Kowane annabi a cikin littafinsa to sai da Ubangiji ya rantsar da shi tukunna, aka ce inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo da shi da al'ummarsa, inda za su riske shi, to da shi da al'ummarsa gabaki ɗaya za su ba annabi, za su zama daga cikin mataimaka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Abdullahi bin Abbas yake cewa ma ba asallahu nabiyan illa ahada alaihi almisaq, la in ba asallahu sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam huwa hayyun la yu'minanna bihi wa la yansurannahu wa amarahu an ya'khudha al-misaqa ala ummatihi. Haka Ibnu Abbas ya faɗa akan wannan ayar, ya ce babu wani annabi da Allah zai aiko shi face Allah sai ya alƙawari da shi cewa idan da za ka riski zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama kana rayi, to da kai da al'umma ka gabaki ɗaya za ku bi shi, za ku zamo cikin mabiyansa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wato kaga Subki yake faɗa, ya ce to shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nabiyul anbiya'i ne, annaban annabawa ne. Yawa kaga ta wannan za ga manzon Allah rasuli ne zuwa ga dukkanin al'ummatan gabaki ɗaya, daga annaba Adamu har zuwa ƙarshen halitta, manzon Allah rasuli ne zuwa gare su. Kai ba ma mutum ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi da yake faɗan abubuwa guda bakwai da Allah yake bance shi da shi, kaga a ciki yake cewa wa bu'istu ilal khalqi kafatan, Allah ya aiko ni gurin halitta baki ɗaya, sai ya ce khalqu. A nan wajen Imam Suyuti sai yake cewa wannan shi ya nuna shugaba sallallahu alaihi wasallama ba ma mutum ba, rasuli ne zuwa ga duk abin da ba Allah ba. Dan a nan wajen Imam Suyuti sai da ya ce hatta mala'iku, ya ce manzo Allah rasuli ne zuwa gare su, hajja ma datu hanna ba datu hatsire duk abin da ba Allah ba sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa nan wajen yake cewa latunsurannahu jawabul qasami in adraktumuhu wa umamuhum taba'an lahum fi zalika. Qala ta'ala lahum, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa gare su, a aqarrabtum bi zalika, shin kun tabbatar da wannan misaki, wannan alƙawarin? Wa ahadtum ay qabiltum ala zalikum isri, kun karɓi alƙawari na ala zalikum akan wannan? Qalu, da ka sai su ce a ƙararna, mun tabbatar. Ƙala ya ce fashhadu ala anfusikum wa atba'ikum bizalika, dan haka ku shaida akan da kawunanku da mabiyinku, ku shaida da wannan. Wa ana ma'akum minash shahidina, ni ina daga cikin wanda suka ma shaidawa gare ku da su kansu, ina tare da ku cikin masu shaidawa gare ku da kuma su. Na'am.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla ai a araba ba'da zalika almisaq, wanda kuma ya ba da baya ba'da zalika, bayan wannan alkawarin da aka yi na cewa in shugaba sallallahu alaihi wasallama ya zo da annabawan da su mabiyan za su ba annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ba da baya fa ulaika humul fasiquna, to wanda suka ba da bayan waɗannan su ne fasikai. Kaga a nan wajen su annabawa ai amintattu ne. To shine malamai suka ce nan wajen ana nufin su al'ummatan nasu idan suka ba da baya ga wannan alkawarin da aka yi, su suka ba da ba, tunda su annabawa ai amintattu ne, ba za su ba da baya ba, su canza alkawarin Allah ba. To amma su al'ummatansu wanda ya zama sun ba da baya, sun buji daga barin wannan alkawarin da aka yi da su na bin annabi, kamar yadda Yahuda da Nasara suka yi, to fa ulaika humul fasiquna, lalle wa'annan su ne haƙiƙanin fasikai. Na'am.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون.
A fagaira dinin lahi yabguna bilya'i wa ta'iku, ko a fagaira dinin lahi tabguna, yanzu wani addinin Allah kuke nufi? Walahu aslama man fi samawati wal ardi, bayan wanda yake cikin sammai da ƙasai ya jawu, ya miƙa wuya, ya sallama zuwa ga Ubangiji, yana cikin muradin Allah ɗau'an, wato cikakkiyar biyayya da sallamawa, bila iba'in, ba tare da turjiya ba, wa karhan, Kuma suna cikin biyayya zuwa ga Ubangiji karhan akan dole, bisaifi ta hanyar takobi, wa ma'ayanati ma yulji'u ilaihi, da kuma ganin abin da zai buƙatu zuwa ga dole sai sun koma ga Allah. Irin yadda Fir'auna kaga da ya gani da ya ga zai halaka dole ya koma zuwa ga Allah. Wa ilaihi yurja'una, to zuwa gare shi ne yurja'una suke komawa. Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Kullahum ya Rasulullah, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce da su amanna billahi, mu dai mun yi imani da Allah, mun gasgata Ubangiji, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar gare mu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa da Annabi Ibrahim, wa Isma'ila wa Ishaqa, da ɗansa Isma'ilu da kuma ɗaya ɗan nasa shine Ishaq, wa Yaquba, da abin da aka saukar da Annabi Yaqub, jikan Annabi Ibrahim kenan, wal asbad, da kuma su asbad ay auladihi, ƴaƴan Annabi Yaqub, wa ma utiya Musa, da abin da aka bawa Annabi Musa, wa Isa da Isa, wan nabiyuna min rabbihim, da annabawa wanda suke min rabbihim, daga ubangijinsu, duk abin da aka ba su daga ubangijinsu duk mun gasgata wannan. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambanci ɗaya daga cikinsu, bit tasdiqi, ta hanyar mu gasganta wani, wata kazibi, mu ƙaryata wani. A'a, mu duk ba ma wannan. Wa nahnu lahu muslimuna, kuma masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. To kaga adalci kenan musulunci. Duk annabawan nan shi musulmi ya yarda da su. To amma in banda toshewar basira ta su nasara, yanzu Yahudu ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yadda da Annabi Isa ba. Karewa ma su suke ikirarin cewa sun suka biyo shi ma suke ikirarin cewa sun kashe Annabi Isa. Amma mu musulmi mun yadda da annabinku, amma saboda toshewar basira su mu ne suka ɗauka maƙiya, amma Yahuda suna ganin su ne nasu. Abinda Shehu Yusuf Nabahani ya faɗa kenan a cikin Ra'iyatul Kubra, ya ce wannan wani irin shirme ne na nasara, mu da muka yadda da annabinku. Mu yanzu a musulunci idan ka faɗi wata mummunan magana ga Annabi Isa sai hukunci za a yi ma, sai a kashe kama. Amma su kuma Yahudu ba su yadda da annabinku ba, mu kuma mun yadda da Annabi Isa. To amma kuma ku ne ba ku yadda da mu ba, sai su da ba su yadda da annabinku ba. Kaga akwai gidadanci nan a gurinsu. Shi yasa ba addini mai kyakkyan addini irin musulunci. Na'am, shine ya ce wa nahnu lahu muslimuna, ay mukhlisuna fil ibadati, masu wato tsarkakewa cikin ibada. Na'am.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan, duk wanda ya nufi ya nemi wani addini ghayra al-islam ba na musulunci ba, falai yuqbala minhu, to ba za a karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirina, kuma zai zamo a lahira yana daga cikin tababbu, limasirihi ila nari, saboda komawarsa makomarsa za ta zamo zuwa ga wuta, mu'abbadatan alaihi, wadda take abin dawwama a kansa. Na'am.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, ta yaya Ubangiji zai shiryi wasu mutane waɗanda suka kafirce ba da imanihim, bayan imaninsu? Nan wajen istifhami ne inkariyu, na inkari bin wato wanda yake da ma'anan nafayu.
Ma'ana ai la yahdillahu qauman, ai ba yadda za Ubangiji ya shirye mutanen da suka kafirce bayan imaninsu da Allah, wa shahidu annar rasula haqqun, sannan da kuma shaidawarsu, ai wa shahadatihim, ai shaidawarsu annar rasula, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama haqqun, gaskiya ne. Nan wajen kaga da ya ce wa shahidu, shi Imamu Suyuti sai ya ce wa shahadatihim, saboda kar ya zamo an yi adafin fi'ili akan suna, shi yasa sai ya zama wato an canja shi, sai ya zamo ma'anarsa ai wa shahadatihim. Yawwa, wa shahadatihim annar rasula haqqun shine ma'anar wa shahidun, da kuma shaidawar da suka yi cewa manzo wato haqqun gaskiya ne. Wa ja'ahumul bayyinati, kuma ga gaskiya wato hujjoji sun zo musu, shine alhujjaju zahiratu, hujjoji wanda suka mabayyana ala sirqin nabi sallallahu alaihi wasallama, akan gaskiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wallahu la yahdil qawma zalimina, Ubangiji ba shi ya shiryatar mutane wanda suke azzalimina, azzalimai, ayal kafirina, su ne kafirai. Na'am.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ula'ika wa'annan jaza'uhum anna alaihim la'anatullah, sakamakonsu shine haƙiƙa wato tsinuwar Allah ta tabbata gare su, wal mala'ikatu wan nasi, da tsinuwar mala'iku da ta mutane ajma'ina baki ɗaya, khalidina fiha, za su dawwama fiha a cikin ita la'antar. Shine ya ce ay la'anata, ma'ana ita la'anar, awin nara ko kuma wuta, da ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikin tsinuwar ko kuma wuta. Shine ya ce almadluli biha alaiha, abin da shashin fassar nan wajen yake cewa koko ita wuta, saboda abin da yake dilala da ita wato tsinuwar alaiha akan ita wutar, saboda ƙarshen tsinuwa ina za a je? Ba wuta ba. Shi yasa ya ce awin nara. Wala yukhaffafu anhum al'azabu, kuma ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunzaruna, kuma su ba za a musu dakonta ba. Na'am.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illal ladina tabu, sai dai ko wa'annan da suka tuba suka dawo zuwa ga Allah, min ba'd zalika, bayan wannan duk laifin da suka kuma ya zama sun tuba zuwa ga Allah, wa aslahu amalahum, suka kyautata ayyukansu, fa inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, gafurun lahum, mai gafara ne gare su, rahimun bihim, kuma mai jin kai ne gare su. Saboda ai a da'iman kuma in dai ba mutum ya zo gargara ba, ita ƙofar tuba a buɗe take. Yawwa, na'am.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Na'am. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa wa'annan da suka kafirce bi Isa da Annabi Isa, ba da imanihim bi Musa, bayan sun yi imani da Annabi Musa, kaji Yahudi kenan, sun mazdadu kufuran, sannan suka ƙaru wani kafircin bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine kafirce wasu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, lan tuqbala taubatuhu. Allah ya ce to ba za a karɓi tubansu ba. Shine ya ce iza wato gargaru, idan suka zo gargara, shine can hadisin Muslim da yake cewa tuqbala wato yuqbalu taubatal abdi ma lam yugargir. Ubangiji yana karɓar tuban bawa muddin dai bawa bai zo gargara ba. Yayin da ya zo ya ga kuma ya fara ganin mala'iku sun zo ɗaukar ransa, ya ce zai tuba, ina ai kuma an rufe ƙofar tuba. Yanzu yanzu ne za ka yi ta neman tuba. Yawwa, wa ula'ika wa'annan kuma balun, su ne batattu. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم.
Innal ladhina kafaru
وما لهم من ناصرين.
Innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, haƙiƙa wa'annan da suka kafirce wa Allah, wa matu suka mutu, wa hum kuffarun, alhalin suna kafirai, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban, ay miqdar ma yamla'uha, ba za a karɓa daga ɗiyansu ba ko da kwatancin wato cikin ƙasa ne, zahaban na dinari, ba za a karɓa daga gare su ba. Wala wubtada bihi, ko da zai yi fansa da miƙidarin abin da ya zo duk cikin ƙasa dinari ne, ba za a karɓe shi ba. Yawa, ula'ika wa'annan lahum azabun alim, wato azaba wadda take mai raɗaɗi, mu'limin, ta tabbata gare su. Yawa, shi wato in dai da kafirci, to duk wani aikin kirki baya amfanarwa. Duk abin da za ka yi in dai da kafirci, to ba yadda za a yi wani aiki ya amfane ka. Yanzu nan wajen da a ce duk abin da za su yi domin su fanshi kansu da azabar Allah, wannan ba zai amfane su ba. Ko kuma abin da za a yi musu na sadakoki, na zakka a nan duniya, duk ba zai amfane su ba. Ko ku a'a, su kafirai abin da suke yi a nan duniya, irin a ce ko za su kawo wani tallafi ƙasa, ko za su yi taimako, ko suna tausaya mutane, duk wannan shirme, ba abin da zai ƙara musu. Saboda me? Saboda ai ba su yadda da Allah da annabi ba. Wanda wannan yake amfana sai mumini. Yanzu mumini ne wanda ya tafi da imani, kana nan duniya in kai masa addu'a to sai ta sadar da shi har cikin kabarin. Ba mun karanta cikin sahihi ba, manzala sallallahu alaihi ya fito wata jana'iza a cikin nan Baqi'a, bayan ya an gama, manzala ya ce: "Istaghfiru li akhikum fa innahu la'ana yus'al." Ku nema wa dan uwanku gafara, domin shi a yanzu ana tambayarsa. Kaga ashe yana kenan in kai mar addu'a za ta ishe, za ta kai, za ta je gare shi. Ko kuma a'a, yadda ya zo a cikin Sunan na Abu Dawud, akwai Amr bin al-As, to mahaifinsa Asi dan Wa'il, kowa ya san kafiri ne. Lokacin da zai mutu sai wasici da a ‘yanta masa raƙuma 100, raƙuma 100 a ‘yanta masa. Bayan Asi ɗan Wa'il ya mutu, to akwai ɗaya daga cikin ɗansa wanda bai musulunta ba, sai ‘yanta guda 50. Raƙuma ne, yawa, bayi. Saboda haka sai shi kuma Amr bin al-As sai ya nufin zai ‘yanta masa bayi guda 50. Ya yi wasu ci da ‘yanta masa bayi guda 100, afuwan, ɗansa ya ‘yanta masa guda 50. Shi kuma Amr bin al-As sai ya zo ya ce to sai ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama tukunna. Sai ya zo yake tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa ga mahaifinsa ya mutu, ya yi wasici su ‘yanta masa bayi guda 100, ɗan uwansa ya ‘yanta masa 100, shi kuma zai ‘yanta 100. To shine sai shugaba yake ce masa: "Laukana abuka musliman, da a ce babanka ya zamo musulmi, fa a taktum anhu, sai kuka yi masa yan, kuka yanta masa bayi, ko kuma kuka yi masa hajji, au tasaddaqtum anhu, ko kuka yi masa sadaka, to balaga zalika, da ladan sai ya kai masa. To amma tunda ba musulmi ba ne, duk abin da za ku abin ba zai kai masa ba. To kaga irin abin da muke a masallatai, mu ce ai kul huwallahu 11 hadiya ga shugabanninmu, duk abin yana kai musu. Shi yasa in wani mahaifin ka yi wafati, ka iya masa kul huwallahu ne, saukar alqur'ani ne, wasu ayyuka na alkhairi ne, balantana sadaqatul jariya, ka ce Allah ya kai masa sadakar, to duk abin zai kai masa. Na'am, to mu je.
لن تنالوا البر.
Ula'ika lahum azabun alim wa ma lahum min nasirina, kuma ba su da wasu mataimaka da za su tsare su daga azabar Allah. Na'am.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Na'am, lan tanalul birra, Allah ya ce ba za ku samu wato alkhairi ba, ai sawabahu, Ma'ana sakamakon sa wa huwal jannatu, shine aljanna, ku samu haƙiƙanin alkhairi. Hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar daga ai tasaddaku, kun ba da sadaka, kun ciyar mimma tuhibbuna, daga abin da kuke so, min amwalikum, daga cikin dukiyoyinku. Yawwa, ka ba da abin da kake so tukunna, to wannan shi Allah ya fi son wannan. Shi yasa kaga a cikin sahihi an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam wata sadaka ce tafi, sai ya ce an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'amulul gina wata hashal faqara. Wato kai sadaka a lokacin da kake son dukiyar, kuma wato kana cikin lafiyarka, ba wala tumhil hatta iza balagatul hulqum, kada ka saurara sai yayin da kuma shikenan makogaro kuma rai ya kai makogaro, ma'ana mutum ya kusan mutuwa kuma sai ya ce wa fulanin kaza, a ɗauki wani a bashi kaza, wani a bashi dubu kaza, wani a bashi miliyan kaza. Manzon Allah ya ce wa ƙarƙa na fulanin, a wannan lokacin ai dama dukiyar ta wane ce. To fiyayyar sadaka, ka ba da sadaka lokacin da kake santa kuma kake burinta, kake tunanin kuma rayuwa, kake cikin lafiyarka, to ita ce fiyayyar sadakar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake so. Yawwa, shine ce wa ma tunfiqu min shay'in, ya ce abin da kuka ciyar min shay'in na wani abu, na wani abu, ka gano ko menene kenan, komai kankantarsa, fa inna Allaha bihi alimun, Ubangiji ne masani ne da wannan abun in kuka ciyar. Idan ba za ka iya bayarwa ba, ka ba da wani abu wanda kake so din, to ko me ka bayar dai Allah ya san da wannan abun, kuma Ubangiji zai saka ma akan abin da ka yi. Yawwa, shi yasa kaga a cikin sunanin Nisa'i, wato wani hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa sabaqa dirhamu mi'ata alfi dirhamin, dirhami ɗaya ya fi wani dirhamin 100,000. Sahabi suka ce ya rasulullah, za a dirhami ɗaya fi dirhami 100,000? Shi ne ya ce wannan yana da bai fi dirhami biyu ba, sai ya ɗauki dirhami ɗaya yana da kamar naira 20, sai ya ɗauki naira 5 ya saraka. Shi kuma wancan yana da kamar miliyan 100 ko biliyan 100, sai ya tsakuro 100,000 ya saraka da ita. Ai mai wancan naira 5 ɗin ya fi wancan. Yanzu a miliyan 100 me dan ka ba da dubu miliyan 1 ma me dan ka bayar. Shi yasa wani dirhamin ya fi dirhami 100,000. Wata naira 20 ɗin da za ka bayar sadaka ya fi wani wanda zai ɗauko miliyan 10 ya bayar, amma fa a gurin Allah. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi yasa duk abin da kake da shi kakkaraina, ka bayar sadaka saboda Allah. In Allah ya karɓi wannan abin shi kenan. Sai wanda kake ji yau ya ba da miliyoyi, ya ba da biliyan kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ƙarshen ta kai wannan kwandalar da ka bayar ta fi tasa. Kai kana da 20 za ka iya ba da ita, ka ce ga 20 shi kenan. Shi ko in yana da biliyan 100, ƙarshen ta ba zai iya ba da miliyan 100 ba. Kaga naka ya fi nasa kenan. Kuma shi sa sanda wannan aya ta sauka, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, akwai Abu Talha, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo gurin shugaba yake cewa ya Rasulullah, ga abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cewa ba za ku samu alkhairi ba sai kun ciyar, kun ba da sadaka da abin da kuke so. Sai ya ce ya Rasulullah, wa inna ahabba amwali ilayya bayruha, wato dukiyar da tafi soyuwa a gurina wadda na fi so ita ce bayruha'u, wato wata gonarsa ce. An ce gonar tana nan ko da a nan tana fuskantar raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a nan kusan cikin da'ira harami a nan gonar take. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga har ya sha daga ruwan wannan gonar. Manzon Allah yana shiga ya huta a cikin wannan gonar. Ya ce to ya Rasulullah, ita ce a cikin dukiyata wadda na fi so, to saboda haka na ba da ita saboda Allah da annabi. Fa ba'aha ai haisu shi ita ya Rasulullahi, gashi na ya Rasulullahi ka sanya ta duk inda ka so. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa araha an taj'alaha fil aqrabina, ina ganin ka ba da ita ga makusantan ka. Shikenan sai je ya ba da ita zuwa ga ayan ammominsa. An ce su Hassan bin Sabit da su Ubayy su ya ba wa gona. Manzo ya ce zalika malur rabih aw ra'i, wannan dukiya ta yi riba. Yawa, to ka gani haka ake so, kaji ahalallahi mala.
Na'am, to mu je.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Wa nazala lamma qala al-yahudu innaka taz'umu annaka ala millati Ibrahim wa kana la ya'kulu lahumal ibil wa albaniha. Wannan aya ta sauka a yayin da su Yahudu suke faɗa ga shugabanmu sallallahu alaihi wasallama, suka ce kana cewa kai kana kan addinin Annabi Ibrahim, to ai shi Annabi Ibrahim ya kasance baya cin naman raƙuma, la ya'kulu luhumal ibli, baya cin naman raƙuna kuma baya shan nonon raƙuma. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar. Ka san duk abin da aka faɗa ga janabi na sayyidina Rasulullahi, to Allah ne yake amsawa annabi. Ana magana akan annabi, to Allah zai ba da amsa. Shi yasa ko yanzu kana taɓa janabi na sayyidina Rasulullahi, to ka taɓo Allah, Allah ba zai bari ba. Yawwa, to shine yake cewa kullu ta'ami, ai dukkanin wani abinci, kana hillan, ai halalan libani Isra'ila, wato halal ne, abin halattawa ne ga su banu Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu Yaqubu ala nafsihi, sai dai abin da shi Isra'ilu ya haramta wa kansa, shine annabi Yaqubu kenan, shine Isra'ilu, shi ma'anar Isra'ilu Abdullahi kenan. Yawwa, wa huwa al-iblu, shine naman raƙuma. Lamma hasala lahu irqun nasa, lokacin da ciwon kurkunu ya same shi, shine kamar ciwo haka na jijiya, wajen ciwo haka a cinyarsa, bil fatahi, sai ka ce irqun nasa, wal qasari, kakka ce nasa'u, nasa. Fa nazara in shifiya la ya akulaha, sai ya bakanci shi annabi Yaqubu cewa idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya, to ba zai ƙara cin naman raƙumi ba. Fahurrima alaihi, don haka sai aka haramta masa wannan. Shi kamar a cikin shari'a annabi Yaqub, da abin da mutum ya bakancin ya ce ba zai yi ba, to harama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai abin da wato ya haramta ga kansa, min qabla an tunazzala tauratu, tun kafin a saukar da at-taura. Wa zalika, kaga wannan ko ba da Ibrahima, ai bayan zamanin Annabi Ibrahim ne. Walam takun ala ahadihi haraman, shi wannan raƙuman da kuke cewa, wato da kuke faɗa, ai ba su zamo haramun ba a zamanin shi Annabi Ibrahim, da har za ku zo kuna magana akan janabi na sayyidina Rasulullahi, kuna cewa mai isa ai Annabi Ibrahim shi baya cin naman raƙumi, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam tun da yana kan addinin Annabi Ibrahim, to me yasa kuma yake cin naman raƙumi? To shine Allah sai ya ba su amsa akan haka, ya ce walam takun ala ahadi haramun, ai bata zamo a zamanin Annabi Ibrahim, ai bai zamo haramun ba, kama za a mu kamar yadda suka wato suke rayawa. Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, fa'atu bit taurati, to ku zo da attauran mana, fatuluha, ku karanta ta, liyata bayyana sulqu qaulikum, domin gaskiya faɗin ku ya bayyana, in kuntum sadiqina fihi, idan kun zama ku masu gaskiya ne a cikin sa. Na'am, fa buhitu, dan haka shikenan sai aka wato suka ruɗe, aka gigita su, walam ya tubi ha, ba su iya zuwa da attaurar ba. Qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce na'am.
فمن افتري على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Faman iftara ala allahi al-kadhiba, duk wanda ya ƙagi ƙarya ga Allah, min ba'di zalika, ai bayan bayyanar hujja da anna taharima, cewa shi haramcin innama kana min jihati Yaquba, ya zamo ne ta jihar Yaqubu, la ala ahadi Ibrahim, ba wai akan zamanin Annabi Ibrahim ba. Fa ulaika, wa'annan humuz zalimuna, su ne azzalimai. Wato wannan zai daɗa duna ma girman janabi na sayyidina Rasulullahi. Dufa abin da suka faɗa kenan, suke cewa ai in dai shugaba sallallahu alaihi wasallama yana kan addinin Annabi Ibrahim, to me isa kuma a shari'ar manzon Allah ba haramta cin naman raƙumi ba?
Su kuma a can Annabi Ibrahim ai gashi kama an haramta cin naman raƙumi, wanda kuma ba haka ba ne, ban sani ba, amma kaga Allah bai bari ba, Allah sai dai ba da amsa. Yawwa, Allah sai dai ba da amsa akan haka. Wannan duk zai daɗa nuna mana maga girman janabi na sayyidina Rasulullahi. Yawwa, shi yasa ko a yau yan uwa wasu abubuwan da suke samun mu na tashin hankali, wallahi daɗa kiyayewa zami. Yawwa, mu daɗa yin ladabi ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Allah baya so a taɓa janabi na sayyidina Rasulullahi. Yawwa, kana rashin ladabi ne to Allah baya masamaha ana. Yalla, Allah baya masamaha in aka taɓa masa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga da nan dai suna magana ne, Allah zai ba da amsa. Na'am, to mu je. Kul sadaqallahu.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, sadaqallahu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi gaskiya, fi jami'i haza, a fi haza, a cikin wannan, ka jami'i ma a habara bihi, kamar dukkanin abin da Ubangiji ya ba da labari da shi, shi ma Ubangiji ya yi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahima, to ku bi wannan tafarki na Annabi Ibrahim mana, allati ana alaiha, wadda ni nake kanta. Tunda kuna ganin Annabi Ibrahim kuna rayawa naku ne, to ku bi wato tafarkin Annabi Ibrahim din mana. Ai gashi hanifan, wanda yake hanifi, ma'ana makarkaci gabarin dukkanin wasu addinai wanda ba na gaskiya ba, ila dinin islam, zuwa addini na musulunci. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai zamo yana daga cikin mushrikai ba. Shi yasa kaga Shehu yake faɗa radiyallahu ta'ala anhu, Maulana Shehu Ibrahim yake cewa duk inda Allah ya ambaci Annabi Ibrahim sai kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kore masa shirku, ya ce wa ma kana minal mushrikina, wa ma kana minal mushrikina. Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Na'am.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Haƙiƙa farkon ɗaki wudi'a wanda aka ajiye shi muta'abbadan linnasi ya zamo gurin bauta ga mutane fil arda a ƙasa, lallazi bi Bakkata, wannan wanda yake Maka, ɗakin nan da yake Maka shine Bakkatu. Bilba'i ai da ba bi Bakkata lugatan fi Makkata sun miyar bi zalika an wato saboda su Larabawa wani zubin kamar wato in ka ce ba da ma, wani zubin suna faɗan ba a maimakon ma, ko kuma su faɗi ma a maimakon ba, za ga duk wajen furucinsu ɗaya ne. Bakkatu, Makkatu. Sun mu bi zalika, an ambace ta Maka da Bakkatu ne la'annaha tabukku a anaqal jababirati, domin ai ta dukkaha, domin ita tana shafi, tana niƙe wuyayen wanda suke makangara azzalumai. Duk wanda ya nufo maka da yaƙi ko da zalunci, Allah ba zai ƙyale shi ba, Allah zai halakar da shi. Irin yadda aka yi da Aburahatu, kaga da ya zo ba shigowa maka yadda niyyar zai rushe maka ba, ya shigo da giwa, ya shigo da runduna. Gashi nan Allah ba mu labari cikin suratul Fili da niyyar zai rushe Ka'aba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala lokacin kuma Abdul Muttalib yana nan, dattijan kirki, Allah ya kara masa yadda, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sai dai biyo ta jikinsa. Da ya zo zai rushe Ka'aba, ya kama dabbobin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya fito ya tafi gurinsa, ya ce ka bani dabbobi na. Ya ce ne mamaki, gashi inda kuke takama da shi kuke bautar Allah a wajen, na zo zan rushe, amma baka na ga uwa baka damu da nan baka ta dabbobin ga kake. Yace i dabbobi nawa ne, shi kuma inna lahu rabban yahmihi, Shi ɗakin akwai mai shi, shi zai kiyaye ɗakinsa. Ya wato wa shi yasa ya ce aita duk wato ta bukku a anaqal jababir ta aita dukkaha banahul mala'ikatu, mala'iku ne suka gina wannan ɗakin qabla khalqi adama, tun kafin halittar Adamu. Saboda su Yahudu, abin da dalilin saukar wannan ayar, su Yahudu suna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam, to ai da ku da kuke kallon alƙibla, ai alƙiblan mu Baitul Maqdisi shekarar ta dubu kaza, ana kuka nan Ka'aba yaushe aka fara kallanta? Abu kwanan nan kwanan nan, haka Yahuda suka dinga faɗa. To shine Allah ya ce to ga musu ya Rasulullahi, to ai farkon ɗaki ma da aka ajiye shi ya zama abin bauta ga mutane, wato lallazi ba bakata, wannan wanda yake Maka. Shine nan mufassir yake cewa banahul mala'ikatu, mala'iku ne ma suka gina shi qabala khalqi adama, tun kafin halittar Annabi Adamu. To kaga yaushe ma Baitul Maqdis take a wannan lokacin? Tun kafin ma Adamu mala'iku suka fara gina wato ita Ka'aba. Shi yasa can shi mawaki yake cewa bana baita rabbil arshi ashrun fahuzhumu mala'ikatur Rahman mala'ikatul lahil kiram wa Adamu fashisun fa Ibrahimu summa amalukum qusayyun quraishun ila hadhain Jurhum wa Abdul ilahi bin Zubair bana kaza bana ulli hajjajun wa hadha mutammimu. Malamai suke cewa ita Ka'aba an gina ta ne su 10. Wanda suka gina ta a farko su ne mala'iku. Mala'iku su suka fara gina ta, wannan tun kafin halittar ma Annabi Adamu. Bayan mala'iku sai Annabi Adamu shi ma ya zo gina Ka'aba. Daga nan sai shi su shi ma ya zo gina ta. To bayan an yi dufanu, ruwa ya zo ya malale duniya kuma ya janye, to sai Ubangiji ya umarci Annabi Nuhu da ya zo shi ma ya sake gina, ya gina ita Ka'aba. Bayan shi kuma sai Annabi Ibrahim, shine gininsa wanda Ubangiji ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, wanda yana ginawa shi da Annabi Isma'il, yana rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bayan shi kuma sai Amaliku, Amalikawa, wanda su ne Falasɗina ɗin nan na yanzu, asalinsu su ne Amaliku ɗin, su ma suka zo suka gina. Sai Jurhum, wanda Annabi Isma'ilu ya yi aure a cikinsu lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko mahaifiyarsa da shi ya zo ya ajiye su a cikin garin Maka, lokacin Maka tana jeji babu kowa, kamar da Imam Bukhari ya kawo cikin sahihinsa, babu kowa, babu alamar ɗakin ma, ya zo ya ajiye shi a nan da mahaifiyarsa Hajaru da shi Annabi Ismail. Ya juya zai tafi, ta kamo ta ce, ya za ka ban mu a cikin wannan jeji babu kowa? Sai ta ce, ko Ubangijinka ne ya umarce ka da ka ajiye mu? Ya ce shi ne. Ta ce, to tun da ku Allah ne, izan la yubayyuna, Allah ba zai tozartar da mu ba. Ya kama ya tafi, wanda zaman su a nan shine asalin rayuwar garin Maka. Annabi Ismail ya taso a nan, duk dai abin da ya faru ya riga ya faru, ya taso a nan har su Jurhumawa sun zo, wato suna kewaye, sun zo nan wajen Annabi Ismail. Bayan ya taso ya aure daga cikinsu, su ne suka zauna a nan garin Maka. To su ma sun gina Ka'aba. Sai kuma gini na Kusayyu dan Kilabu, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zo ya sake gina Ka'aba. Daga nan kuma wato sai ginin da Quraishu suka yi lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 35, shekarar da aka haifi Sayyida Fadima alaihi salam, wanda manzo Allah ya yi musharaka da Quraishu cikin ginin Ka'aba. Yawwa, sai kuma ginin Abdullahi bin Zubair, wanda ya sa shi ma lokacin da ya zama amiri a nan ƙasar Hijaz, saboda wani hadisi da Sayyida Aisha ta gaya masa cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama, kasan lokacin da su Quraish suka gina Ka'aba, wato sun haɗa kuɗi ne, sun ce sai kuɗin halak, duk wanda kuɗin sa ya ga akwai wata shubha ba na halak ba, to kada ya zo da shi. To don haka da suka yi ginin sai ba su cika ita Ka'aba ba, sai suka gina ta suka fitar da wannan da ake cewa Shazarwanu, nan Hijiri Isma'il, inda za ga an sa kamar ƙarfe an kewaye, ai cikin Ka'aba ne, wanda sanda Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba ya shigar da nan cikin Ka'aba. To saboda haka da ya ji hadisi gurin sai da Aisha cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama wato yayi niyyar ya shigar da Hijir cikin Ka'aba, to wannan ne yasa sai ya kwance Ka'aba sai ya gina ta. To sai kuma lokacin da Hajjaju, wannan azzalumin Hajjaju, lokacin da ya zo Maka, wato ya kashe Abdullahi bin Zubair, ya rushe Ka'abar da majajjawa, ya rushe Ka'aba.
Abin da ya ba daɗin faɗa malai, ya rushe Ka'aba, to sai ya sake ginin Ka'aba. To an ce wannan ginin shine har yanzu, wanda daga baya lokacin su Imam Malik an ce wasu daga cikin sarakuna na wannan lokacin sun yi ƙoƙari ko a canja ginin ta, an ce su Imam Malik suka ba da fatawar cewa a ƙyale ta yadda take, kar kuma a mai da ɗakin Allah ya zama kamar wani hankici sarakuna su dinga wasa da shi, tunda dai waje ne mai albarka. Na'am, shi ne ce mubarakan, ai za wato shi ma'abucin albarka shi wannan ɗaki, wa hudan lil alamina, kuma shiriya ne lil alamina ga talikai, la'annaha qiblatuhum, domin shi wannan ɗakin alƙiblar su ce. Na alhamdulillah. Amin amin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kama kala saka. Amin amin.